Masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin wannan cikakken rahoton da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Ku ji dai irin yadda asirin kasuwar gwamnati ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, ya tonu, da kuma shi karan kansa ubangidan nasu, wato Halilu Sububu, da kuma asalin fara ta'addancin 'yan bindiga ma arewacin ƙasar ta Najeriya, da waɗanda suka ƙirƙiro ta'addancin 'yan bindigan, da kuma 'yan bindigan da suka mara wa wasu 'yan bindigan gindi, da kuma wasu 'yan siyasa. Yasa dai muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin sauraron wannan cikakken rahoton har ƙarshe na tsawon kusan mintuna 10, na tsawon kusan mintuna 20 da wani abu, domin ku ji asalin inda ta'addancin 'yan bindiga ya fara samo asali ma arewacin ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Garkuwa da 'yan makaranta, gwamnati na ba da kuɗaɗe ko kuma ainihin ana ba da kuɗaɗe ana hansar 'yan makaranta. Shine abin ya yi ƙamari, su ma suka shiga cikin safarar ainihin garkuwa da mutane masu kuɗi da mutane manyan ma'aikatan gwamnati da kuma 'yan makarantar. Domin Dogo Gide ya yi garkuwa da 'yan makaranta, shi ma Halilu Sububu ya garkuwa da 'yan makaranta, Ɓalere ya garkuwa da 'yan makaranta. Duka waɗanga sun ka ɗauki nau'in sabon salon garkuwa da ainihin 'yan makaranta domin a samu kuɗaɗe, kuma abin ya ainihin ba su kuɗaɗen. To lokacin da Buharin Daji an ka cimma iyaka ta a Zamfara, sai ya zan cewa duka wanda a yi yaro ga Buharin Daji irin su Bello Turji da sauransu, duka suka dawo gehen Halilu Sububu, saboda duka 'yan ƙaramar hukumar mulkin Shinkahi ne, domin ainihin ya fi zama kusa ga Halilu Sububu, domin yana Gala da shi kuma shi na Shinkahi. To da abubuwan su kasura suka samu kuɗaɗe, domin abin shi na samar da kuɗaɗe, sai fashin daji na ainihin shanu na 'yan uwansu ya bunƙasa. Sai suka samu Bello Turji ya koma gida ya zauna Fakai, shi ma ya assasa nashi daba, ya samu makamai, yana fashin daji kuma ya kasu da shi ma. Gehen Rukudawa shina da iyaka da Ɗan Ƙarami, gehen ainihin Badarawa shina da iyaka da yankin yaren Maniya irin su Dogo, irin su Dullun, yankin ainihin Sabon Birni, iyaka da Sabon Birni, shina iyaka da su ainihin Jammo da sauransu. To kaga wannan abin ya ba da dama ga Bello Turji ya kasura, domin duk wani al'amari wanda an na tsageranci baya-baya, to Bello Turji shi ya yi ƙauri game da shi, ba ainihin Halilun ba, domin Halilun baya-baya gama ai ya bar garkuwa da mutane, ya koma gehen yankin Zamfara, cikin Zamfara dajin Bagega, akwai inda ya shaya da dakaru da miyagun makamai ɗauke, shi na gina zinari. Kuma zuwa nai da ya yi nan baya-baya ya koma yankin na Sububu, ai zinarin ne da ya daɗe yana gida wata 6, 7, ya samo zinarin ya hito da yankin. Hanya ce daga yankin Bagega a haɗo Mayanci, daga Mayanci a haɗo Koyan Bana, Koyan Bana a bi ta gehen ruwa dajin Marado, sai shi haɗa dajin Sububu ya yi gida. Wannan labin an san shi, ba bakon abu ba ne. Tun kahin ainihin a samu 'yancin kai, hanya ce wadda ka hita har cikin Jamhuriyar Nijar. To wannan hanyar sananna ce ga al'ummomi masu tahe-tahe. To da ya zo gida, da ya haƙo zinari, ya zo gida, ya sarrafa da zinarin nashi, ya zanna nan har suka yi wannan cin amana cikin dabatai ta ainihin yara ne su Kwatte da suka kama Sarkin Gobir, Allah ji kanshi, Muhammadu Bawa, suka yi garkuwa da shi, suka hallaka shi, suka anshi kuɗin wansa. Ya gama cin wannan kasuwar ce ta cin amana, zai koma wannan yankin na Bagega jiya gab da magariba aka yi wannan ɗauki ba daɗi da shi, ya tsallaka Mayanci titi, ya tsallaka shi shiga labin da zai ɗauka hanya zuwa Bagega. Allah ya kaddari akwai bayani ne daga jami'an tsaro, aka yi wannan kwanton ɓauna kuma ya yi sanadiyar rayuwa ta yi. Wannan shi a ƙarshen ɗan bindiga kowane iri inda duk yake.
Na'am, runduna, menene gaskiyar alaƙar su da cewar shine mai gidan Bello Turji?
Ai lokacin da aka ainihin Buharin Daji ya rasa ran shi, duka yaran Buharin Daji, su Ado Aleru, su Turjin, su Ɗan Ƙarami, duka sai suka wace, kowa ya koma ainihin zaman kai ne. To shi Bello Turji wannan lokaci ne ake ganin ya biyo Halilu, ya zo ƙarƙashin Halilu. Da abubuwan suka haɓaka, suna samun kuɗaɗe, shanu na sata, ana garkuwa da mutane, ana tare mutane, ana ansar dukiyarsu, sai ya ji cewa bari shi ma shi koma garin su Bakai, shi asasa tashi daba domin shi ci gaba da hoshin daji, shi kai samame yankin Zurmi, shi kawo samame yankin Ƙaura da yankin Moriki, ya hana Shinkahi zama lahiya, ya hana ƙasar Gebe da ƙasar Isa zama lahiya, ya mazaya har cikin gabacin Sabon Birni. Duka Bello Turji ya kai samame, ya saci mutane, kuma ya anshi kuɗin fansa, kuma ya saci dukiyar al'umma. Duka dukiyar da a gare su ta al'umma ce, ta dabbobi kowace iri.
Aka fi jin sunan Bello Turji fiye da Halilu Sububu. Barnar da shi Turjin yake yi ta kere ne ta Halilu Sububu?
A'a, ba ɓannar ce ta kere shi ba. Wato shi Bello Turji mutum ne wanda baya haƙuri da magana. Ko wani ya yi magana a kai ne, shi na iya hitowa cikin kafa ta watsa labaru shi yi magana ta
shafukan sada zumunta.
Shafukan sada zumunta ya magana. Ba mutum ba ne kuma wanda ka ɓoye abu domin ya yi aiki sirrance game da al'amari. Duk abin da Bello Turji yake ciki ai sananne ne ga yara ne da al'ummar da a kusa gare. Kana ganin yadda shi ke sako bidiyo, kana ganin yadda suke sako ainihin maganganu, ana ɗauko shi koyaushe yana maganganu. Wanda yake Halilu Sububu duk rayuwa ta babu wani wanda zai cewa ga wani bidiyo wanda Halilu Sububu ya shigo ya magana in ba wanda ya sako ran Attanin wagga wadda ta wuce ba. Attanin ya yi bidiyo ya sako shi yana roƙo ga su Hillani, su Bello Turji, su Ɗan Ƙarami, su Ado Aleru da sauran duka 'yan bindiga na waɗanda a dajin mun haye na Katsina, duka cewa su daina ainihin cin zarafin 'yan uwansu Hillani, su ci gaba da cin zarafin gwamnati da cin zarafin kuma Hausawa. Ya yi wannan bidiyo ran Attanin, Talata, Narba, Alhamis, jiya da maraice aka yi wannan ɗauki ba daɗi aka kashe shi. Kaga shi duk wani mai bibiya har ayyukan 'yan bindiga wannan yanki, ai duk da hoton Halilu bai bayyana ba sai bayan shekara 2 da suka wuce zakkuwa yanzu. Ai shekara 6 da suka wuce akwai wani ɗan jarida wanda ya je daba tai da annan ainihin galadinan dajin Sububu. Ana ce mai Sani Sha'ibu Malumfashi. Ya yi hira da shi, ya ga tarin makamai ga Halilu Sububu, ya ga ainihin tarin yara ga Halilu Sububu, amma shi Halilu ya ƙi magana. Mataimakin Halilu wanda aka ce ma Shehu Rakeb, shi ya yi magana da Sani Sha'ibu Malumfashi saboda irin sirri da irin yadda shi Halilun bai yarda ma da kowa ba. In ba daga baya baya gaba ma kayi kaɗan ka ce ka ga Halilu ko ka san inda Halilu ke kara kaina. Amma daga baya baya ga hoton Halilu Sububu ya bayyana, har Halilu Sububu ya kai shi na bidiyo. Ai kaga kuma abubuwa ne waɗanda yake cewa sun ƙara bayyana shi Halilun ga al'umma, sun ƙara hikkar da ayyukan Halilun ga al'umma. Amma shi Bello Turji, in mutum biye ya kama shi da iya musu bidiyo ya ce ga suna hannu ne. In wani ya yi magana wadda ta yi mai zahi kamar ɗaiɗaikun mutane masu wa'azi ko mallamai, shi na iya bidiyo shi mai da martani, ya gardanta abu ko ya karyata abu ko ya yi maganganun da yake ganin cewa ya mai da martani ne a kai, wanda yake saɓanin Halilu Sububu. Wanda shi an bambancin Halilu Sububu da ainihin Bello Turji. Amma game da ɓanna, kowa shina yin ɓanna, amma yawan ɓanna zuwa ga al'ummomi da garuruwa, to Bello Turji ya yi Halilu Sububu. Don inda aka hito ma Halilu Sububu ba shi ainihin garkuwa da mutane, mutanen ƙasar waje, ainihin mutane waɗanda an na gwamnati, ainihin 'yan makaranta su ne Halilu Sububu ke ainihin garkuwa da su domin kuɗin fansa. Daga baya-baya da zinari ya bayyana, kasuwar ta zinari ta Zamfara, 'yan bindiga sun shiga ciki, sun shiga lungu da sako, sun mamaye, sun ma samar da wurare irin cikin Kurmi na Zamfara domin gina zinarin. To shi ne yake da inda yake gina zinari yankin Bagega. Wannan yankin Yana kan hanya ta ne jiya Alhamis, wannan yankin ya tsallaka Mayanci, aka yi wannan ɗauki ba daɗi kuma wanda ya kai ga sanadiyar salwantar rayuwa ta yi.
Na runduna, ka bayyana cewar wato kuna zargin cewar da shi aka wato ci kasuwar kama Sarkin Gobir na Gatawa, marigayi wato Muhammad Bawa. Kenan yana akwai su bayanai da kuka samu na cewar yana cikin waɗannan mutane?
Eh, ƙwarai da gaske, dukkan maganganun da aka yi da su daga daba ta ne da addajin Sububu aka yi maganganu da waɗannan 'yan bindiga. Sanannen al'amari ne. Duka kuma kuɗaɗen hansar da suka ce a bayas da ainihin masurnuka da suka ce a bayas, wannan daji na Sububu aka je aka yi magana su. Sannan duka wanda a cikin wannan daji, ko wanda ne wanda an riƙe da makami, ai babu wanda ba a sani ba. Mu gabacin Sokoto da kuma ainihin gehen Zamfara wadda ta raɓe mu ta gehen 'yan bindiga, ai duka wanda a wannan farfajiya yana ayyukan cin zarafin jama'a riƙe da makami, ai ɗan gida ne, ba baƙo ba ne. In ka ga baƙo ma wurin, ɗan gidan shi ya gayyato shi. Saboda haka Bello Turji an san shi, an san uba ne, an san uwa tai, an san dukiya tai, an san inda shike kara kaina, an san garin shi, duk da gonar da yake yin bidiyo shina turowa, ai babu abin da a ɓoye. Shi ma Halilu haka, domin ɗan galadi ne. Ka fahimta ko? Dukkan waɗanga mutane bayanannun mutane ne. To duka abin da an ka ansa domin a kai honsar Sarkin Gobir, Allah ya gafarta mai, dajin Sububu aka kai ta. Kuma akwai wani babban yaro ne hamshaki wanda aka ce Makwatte, shi ne ake magana da shi. To ai kaga kuma ga wannan lokaci ai Halilu shina wannan dajin, kuma duka bayanan da suka gabata shina da masaniya, domin mahukuntan ma sun san suna da masaniya, domin akwai wanda suka ce ma sun gayyato shi ya zo domin a yi magana da shi game da sakin marigayi Sarkin Gobir kayan haka nan ta kasance. To ai kaga ba mai ɗebe cewa wannan dajin na Sububu wanda shi Halilu shi ya asasa shi da ayyukan 'yan bindiga, wani hashi zo shi wani aiki na ta'adi irin haka cikin wannan daji a ce Halilu bai sani ba, ai ba zai ma koyi ba. Wannan shine gaskiyar al'amari.
Na'am, runduna, wato kwanakin nan an ga shi Bello Turji na yawan fitar da wato bidiyo ka inda yake kira ga wato 'yan bindigar da ma wato al'ummar su na da suke cikin wannan dajin na su kaucewa abin da ya shafi kai hare-hare ga wato talakawa, su zo su yaƙi gwamnati, wanda shi ma Halilu Sububu ɗin kafin mutuwarsa ya fitar da wannan bidiyon. Shin kamar ba suna son sauya akalar wannan yaƙin ba ne kila zuwa ga wato abin da ya shafi kare muradun al'ada ko kuma ƙabilunsu?
A'a, Bello Turji ba ruwa ne da kabila. Shi ma Halilu Sububun babu ruwansu da kabila.
Amma Bello Turji a lokacin bidiyon da ya fitar a baya bayan nan ya bayyana cewar idan wato abin da ya sa ya kama mutanen Muriki, wato an kashe dabbobi ne na wato Fulani a wato wannan yankin, ko ce wannan ƙauye na Muriki, shi yasa har suke neman a biya kuɗin fansa naira miliyan 50 ga al'ummar idan har ana so ya saki waɗannan mutanen biyu da ya kama, sannan kuma ya fasa kai farmakin da ya niyyar kaiwa. An ji ya ambaci kabila a cikin wannan bidiyo.
Dabbobin da aka kashe na ainihin Fulani ne? Ai na dabbobin al'umma ne aka kashe. Ba na Bello Turji ba ne aka kashe. Ka gane ko? Bello Turji babu ruwa ne da kabila. Ko Bahaushe ne kai, ko ba Fulatani ne kai. To shi dullun da ya ɗauɗa mara ya je kashe dullun Amaniya, dullun kabila ne? Dullun ma bai hishi asuli ba. Domin dullun iya zari'a gidan Dogo na Maniya ne, waɗanda annan Maniya yankin Shinkahi. Shi kuma Turji ainihin mahaihin shi cida yake, rugar cida yake bayan kware kafin a kai fa kai. Ka fahimta? Kuma in ka diba ai maganan ma asuli, in ka diba duk ko cikin hilla nan, ai su suna yohinta da Turji, suna ganin kamar bai cika asulin bahilla ce ba wanda ana tattagarya. In ka dibi bidiyon shi Maniya wanda ya yi, yana cewa Bello Turji akwai bambanci tsakanin da shi ko daga halitta, wato bambanci na launin wata shi Maniya ke nuhi kenan. Wato ina so ka gane, duka dabbobin da aka Bello Turji yankin Fakai da yankin Gebe da can bayan dam na Bafarawa inda yasa an kai mai yasa ana shan ruwa da gehen ainihin Gangara, duka arzikin da aka rashin na dabbobi nashi na.
Gado shi yayi duka kasunnan da an gare shi ainihin yankin Zamfara da yankin Galadi da yankin ainihin nan Kware ɗin da Fakai, waɗanda ake zuwa ana sayan shanu na sata, gadon su yayi? Ai ba gadon su yayi ba. To kuma ai kuma in akwai na Hausawa kuma akwai na Fulani, yan uwa ne. Ai su ma Fulanin ba su tsira ba. Magana Bello Turji, mu ba mu ɗaukan magana kowace iri ta Bello Turji. Ko magana Bello Turji ya yi, mu mun san ƙarya shi kai. Ko wata magana ya yi na cewa ainihin a zo a zanna domin a yi sulhu, mun san ƙarya ya kai. Shekara da shekara har dussa an saye an kai mai domin a zanna lahiya, an zanna lahiya. Wasu iyaka kuɗaɗe waɗanda aka bashi domin an wannan morikin da ya azama ainihin waɗanga kuɗaɗen su an na nawa? Aƙalla su an na biyu. Domin can baya inda aka hito shekarun baya sun bashi wasu kuɗaɗe kuma na fansa. Waɗannan wasu kuɗaɗe ne garuruwan da shike azama haraji, yankin Shinkahi da yankin gabacin Isa, duka waɗannan kuɗaɗe, waɗannan garuruwa na Hausawa ɗaya na. Akwai garuruwa waɗanda na Fulani. Waɗanda abubuwa ne waɗanda su sun yi ƙauri cikin wanga abu. Bello Turji ya sha ta ciki dai, kame kame ɗaya ya kai. Gobe ka je ya magana akan Matawalle, jibi ka je ya magana akan Asada, gata ka je ya magana akan wani Mustapha Sarkin Kaya. Dukkan waɗanga abubuwa ba abubuwa ba ne waɗanda za su hidda kai Bello Turji. Bello Turji, ka ci amana al'ummarka. Bello Turji, ka ci amana wurin da ka hito, ka ci amana addinin Musulunci. Bello Turji, akwai jini gare ka na hannun al'umma na gabacin Sokoto da yankin Zamfara, kuma mu muna da imani da yaƙinin wannan jini da aga hannunka, Bello Turji, ba za ka tafi haka nan ba. Yadda duk ka san wanga abu ya faru ga ainihin Halilu Sububu, to kai uwa uba abin da zai faru gare ka, saboda babu taɓa mance garuruwan da ka tayas, babu taɓa mance matahiya waɗanda ka ƙone da ransu cikin mota, babu taɓa mance jami'an tsaro waɗanda kai maraga iyakan Najeriya da Najeriya a yankin Dama, babu taɓa mance al'ummomi waɗanda ka yi makasan gilla da yaranka da ƙannanka waɗanda ka asasa ka ba su bindigogi suka yi ta kashin al'umma na gabacin Sokoto da yankin Shinkahi. Waɗanda abubuwa, Bello Turji, ba za su bakka ba. Ai sheri ɗan aike ne, kuma shi nan ta gare ka, kwanakin ka, Bello Turji, sun kusa karewa.
Wato runduna, an ji kuma shi shugaban hafsan sojan Najeriya Christopher Musa na cewar wato nan ba da jimawa ba, dan ba su lokaci kaɗan, shi ma Bello Turji lokaci ne ya zo ƙarshe, wato ɗan lokaci ƙalilan ya rage. Kana ganin rundunar ta shirya yaƙar waɗannan 'yan bindigar?
Mu dai muna kira koyaushe ga gwamnati ta yi abin da ya dace. Shekara 12 wannan yanki namu na gabacin Sokoto muna cikin wannan hitina ta Bello Turji da ƙannenai da yara ne waɗanda ya ba makamai ya asasa su irin su Malam Ila. Shekara 12 gabacin Sabon Birni, Gangara da duka ƙauyukan Gangara, abin da ya kai jamhuriyar Nijar, ana naɗa mahakimai. 'Yan bindiga sun mamaye wuri. Gabacin Isa, tun daga Modaci, tun daga garin Isa, Modacin ma bata yi ta ba, har abin da ya kai ka ɗan Kano cikin jamhuriyar Nijar, babu inda yau za ka tahiya lahiya lau. Shekara 12 ana ƙarƙashin ayyukan 'yan bindiga. Ta yaya gwamnati za ta yi wasu ayyuka muna cikin wannan hali shekara 12 na raya ƙasa? Magana cewa gwamnati za ta yi wasu ayyuka, za a yi wani rijiya, za a yi wani aji, za a yi wani tallafi, za a yi wani abu, mu mun san ɗumi ɗaya ne ake yi. Kuɗaɗen ne na al'umma, ba a san wanda za a yi ba, ba a ce an kawo su ba, an bayyana wani abu wanda za a yi domin mu ce ainihin lalle lalle an kawo kuɗin, kuma aikin ba yi muna shi za a yi ba. Gwamnatoci su yi abin da ya dace. Wannan al'amari yana buƙatar faɗa na bai ɗai. Dole ne a tasan dajin Rugu. Dajin Rugu yana hita har Rijana wajen yankin Birnin Gwari. Dole ne a tasan dajin yankin Birnin Gwari. Dole ne a taho ƙasar Katsina, yankin Munhaye. Dole ne 'yan loton daji tana nan Ada Aleru, yana cin zarafin jama'a. Wannan wurin na gehen ainihin Zurmi, wanda ainihin shi Turjin ya zo ya ƙona mota ta jami'an tsaro shina kirari, wajibi ne a san abin da ake ciki. Gabacin na Sokoto gashi wannan dajin Gundumin Halilu Sububu yanzu da aka kawo ƙarshe ne, muna godiya ga Allah. To dabar ta Halilu Sububu ta bata mutu ba, domin inda aka yi waɗanda Halilu Sububu ba dajin Sububu ba ne.
Dajin Bagega ne, dajin ainihin Mayanci ne, za a kan hanya ce ta Bagega. A taho dajin na Sububu, a tabbatar da yau daba Talilu Sububu babu ta. A tabbatar babu Shehu da Kyabdan, a tabbatar babu abin nan Kwatanan, a tabbatar babu ainihin Lawali Dan Dodo, a tabbatar babu Ali Dan Oga. Dukkan waɗanga 'yan bindiga a tabbatar da babu su. Idan aka samu dajin Sububu babu kowa, yankin Galadi, gehen ainihin gehen Zurmi, gehen yankin Galadi, gehen Maradun, gehen Bakura, gehen Mahara, gehen Raba, gehen Gundumi, gehen Isa da Shinkafi, duka wanga wurin inda na lissafa maka zai samu zaman lahiya.
Masu sauraro, bayan dai kun saurari irin abubuwa kama dai daga ta'addancin kasuwar kuma dan bindigan wato Uban Turji Halilu Sububu, har kuma ga zuwa irin nasarar da aka samu gurin kashe shi, kuma kazalika dai kun ji shi ma dai na kasuwar kuma dan bindigan wato Bello Turji Kacalla. Amma sai dai kuma abin mamaki shine Turji a faifan bidiyon da ya sake jiya bayan dai da aka kashe wato Halilu Sububu, sai kuma aka ji yana wai soke burutsu, yana magana kan shahararren malamin nan wato Sheikh Murtala Bello Asada, a yake kirarin cewa ya san kamo kuma ya san kashe shi. Sannan kuma da ƙarshe dai aka ji Bellon yana magana akan cewa ya tuba, yana kira ga al'ummar duniya akan cewa idan ana tunanin ya aikata ba daidai ba, to kamata ya tuba a yafe masa. Yasa dai mutane da dama suke ganin cewa ai Turjin ma ya ma rena mutane hankali ne, ta ya zai fito ya ce ya tuba, to su kuma al'ummar da ya kashe musu yan uwa fa. Haka kuma zalika dai shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi magana kan kisan da dakarun sojoji suka yi wa shugaban 'yan bindiga wato Halilu Sububu. Shugaba Tinubu ya farin ciki bisa nasarorin da sojoji suka samu kan 'yan bindiga a yankin arewa maso yamma. Gidan jaridar Channel TV ta ce hakan na kunshe na cikin wata sanarwa da hadimin Tinubu kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar a ranar Asabar. A cikin sanarwar ya bayyana cewa nasarorin da aka samu sun nuna cewa jami'an tsaron ƙasar nan a shirye suke wajen tabbatar da zaman lafiya da samar da tsaro. Da dai shugaba Tinubu ya yaba wa rundunar sojoji da kuma hukumomin leƙen asiri da dakarun sojoji bisa ƙoƙarin su da jajircewarsu waɗanda suka sanya aka samu waɗannan nasarori. Shugaba Tinubu ya kuma yaba wa gaba ɗaya hukumomin tsaro bisa ƙarin tsaron da aka samu a ƙasa, sannan ya buƙace su da su ƙara zage damtse har sai an kawar da duk wata barazanar tsaro. Shugaba Tinubu ya ƙara ba da tabbaci ga hukumomin tsaro na ci gaba da ba su goyon baya wajen cimma muradun samar da tsaro a cikin ƙasar ta Najeriya baki ɗaya, ba ma dai iya arewacin ƙasar ba. Shugaba Tinubu dai ya bayyana kan cewa tabbas wannan ba ƙaramin gagarumin nasarori ba ne da jami'an tsaron suka samu, kuma tabbas wannan ba ƙaramin nasara ba ne da al'umma ya kamata al'umma su ci gaba da ƙara jin daɗi da kuma farin ciki na wannan gagarumin nasara da aka samu gurin shage wannan kasuwar gumin. Haka kuma zalika dai a taron da ake yi na son ganin tattalin arziki ya dai ci gaba da ƙara bunƙasa ta cinikayya tsakanin Damagaram, Daura da Jigawa da kuma jihar Kano Dabo. A ci gaba da sake bunƙasa hulɗar kasuwanci tsakanin Najeriya da Nijar tun bayan warware rigima da ta biyo bayan takunkumai da ƙungiyar ECOWAS ta saka, ƙungiyar PRODAF ta inganta tsarin kasuwanci tsakanin Damagaram, Daura, Jigawa da Kano. Ta yi wannan babban taro a Damagaram, jamhuriyar Nijar, da zumar komawa kan shirin nan na bunƙasa nau'ikan noma da kasuwanci da kuma kowannensu ya fi yin fice a kai. Muhammad Rufa'i, babban jami'in sauƙaƙa kasuwanci tsakanin Nijar da Najeriya, ya yi ƙarin bayani ma wakiliyar sashen Hausa a Damagaram wato Tamar Abari da cewa daga abin da aka cimma a wurin taron na Damagaram za a ɗora. 'Yan kasuwan ƙasashen biyu, musamman ma daga garuruwan nan huɗu da suka fi cinikayya da juna, suna koka kan tsaurin ƙa'idojin cinikayyar waɗanda kan gurgunta harkokin tattalin arzikinsu, alhalin kuwa za su amfani juna ganin kowannensu na da wadatar wani abu da sauran ke matuƙar buƙata. Kamar dai yadda garuruwan guda uku wato dai Damagaram da kuma garin Daura da kuma jihar Jigawa da kuma jihar Kano, yayin da dai suka tattauna domin ci gaba da sanin hanyoyin da ya dace a bi domin sauƙaƙa harkar cinikayya kamar yadda aka saba yi a tun can baya, tun kafin nan a zo a sanya takunkumai da aka kakkaɓawa ƙasashen. Wato tun kafin a sanya takunkumai da aka kakkaɓa wa jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulkin da aka yi. Haka kuma zalika dai da irin ƙasar tana cikin wata gagarumin hali Sai dai kuma uwar ɗakin shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Remi Tinubu, ce wata sanarwa da ta fitar a shafukan sada zumunta, uwar gidan shugaban ƙasar ta ce zuciyarta da addu'o'i ina nan tare da ku a cikin wannan mawuyacin lokaci. Uwar gidan shugaban Najeriya Remi Tinubu ta miƙa saƙon jajanta ga al'ummar jihar Borno bisa ibtila'in ambaliyar ruwa da ya afkawa birnin Maiduguri a farkon makon nan. Cikin wata sanarwa da ta fitar a shafukan sada zumunta, uwar gidan shugaban ƙasar ce ta ce zuciyarta da addu'o'i ta na tare da ku a cikin wannan mawuyacin lokaci. Rashin rayuka, gidaje da hanyoyin rayuwa babban nauyi ne da babu wata al'umma da ya kamata ta fuskanta. Ina jajanta wa gwamnatin jihar Borno, mai girma Farfesa Babagana Umaru Zulum, matarsa da dukkan al'ummar jihar a yayin da suke fuskantar mummunan tasirin ambaliyar ruwa da ta faru a kwanan nan. Ta ƙara da cewa ina roƙon Allah ya taimaki jihar Borno ta fita daga wannan masifa ta zama mai ƙarfi da juriya, kamar yadda Remi Tinubu, wato uwar ɗakin shugaban ƙasar ta Najeriya, ta faɗa. Akalla dai mutum 30 ne, mutum kusan 40 ne dai zuwa yanzu hukumar ba da agajin gaggawa ta NEMA ta ce sun mutu, yayin da dubban ɗaruruwa suka rasa muhallinsu, wanda kuma har yanzu dai akwai mutane da dama waɗanda ba gansu ba. Wasu mazauna birnin sun ce adadin ya haura haka. Ana dai fargabar adadin mace-macen zai fi hakan saboda har yanzu ruwan bai kammala janyewa ba ta yadda zai ba da damar gudanar da ayyukan ceto. Ambaliyar dai ta samo asali ne bayan da madatsar ruwan Alau Dam ta fashe a daren ranar Litinin wayewan garin Talata, inda al'ummar garin na Maiduguri suka tsinci kansu a cikin matsin hali na rayuwa, inda dai ambaliya ta cinye garin ma dai baki ɗaya. A kuma zalika dai Remi Tinubu ta tallafa wa matan sojojin Najeriya da suka rasu. Sanatar Remi, wacce ta ba da naira 250,000 ga kowace bazawara har su 1,709, ta ce ta hakan ne da fatan za su jujjuya kuɗin a matsayin jari don tallafawa rayuwar marayun da aka bar musu. Yayin kuma da take jinjina ga mayaƙan da suka rasa rayukansu wajen kare ƙasa Najeriya, uwar gidan shugaban ƙasar ta ce akwai nauyin da ya rataya a wuyan mahukunta na kula da walwalar mata da marayun da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka bari. Janar Christopher Musa ya ƙara da cewa wannan ya gwada cewa irin gagarumar sadaukarwar da mayaƙan suka yi na rasa rayukansu bai tafi a banza ba. Baki ɗaya jimillar kuɗi da Sanata Remi Tinubu, matar shugaban ƙasar ta Najeriya, ta bayar sun haura naira miliyan 400, miliyan 425 uwar gidan shugaban ƙasar ta raba zawarawa da marayu na sojojin ƙasar ta Najeriya.